وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da maimaita godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya nuna mana wannan rana ta 26 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1442. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 8 ga watan 5 shekara ta 2021. Kuma cikin amincewar Allah, wannan ita ce rana da za mu rufe tafsirin Alƙur'ani mai girma da muka gabatar a wannan babban masallacin na Juma'a da ke nan 'yan Lilo, Tudun Wadan birnin Kaduna. Muna addu'a abubuwan da muka karanta Allah maɗaukin sarki ya karɓa mana. Umurce-umurce da muka ji na Ubangiji, Allah ya ba mu ikon aikatawa. Hane-hane da muka ji na Ubangiji, Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon hannuwa. Dokoki na shari'a da muka karanta, Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon aiki da su. Yadda Allah ya rayar da mu muka ga wannan wata na Ramadan, Allah ya ƙara rayar da mu mu ga Ramadan mai zuwa. Ba ma na baɗi ba, da na baɗi ta sama da na baɗin baɗaɗa. Duka muna addu'a Allah ya tsawaita rayuwarmu ya zuwa wannan lokaci.
Domin tsawon rayuwa cikin bautar Allah da aikin addini alkhairi ne mai yawa. Muna addu'a Allah ka rayar da mu cikin aikin addini. Kasancewar yau ne ranar za mu rufe tafsiri, wani abun ban sha'awa, duk shekara idan za mu rufe tafsirin Ramadan a cikin ruwan sama muke rufe tafsiri na Ramadan. Allah ya sa wannan wata alama ce da take nuna muna cikin rahamar Ubangiji. A sanadiyar haka muna da bakin shugabanni manya-manya da suka girmama wannan majalisi a wannan rana, wanda in Allah ya da za mu gabatar muku da sunayensu ba da dadewa ba. Kuma akwai manya-manyan shehunan maluma waɗanda sunna ba kurɓa suka yi ba, sun kwankwada ne suka cika cikin su tatil. Su ma muna tare da su a wannan wuri. Saboda haka takaitattun jawabai za mu gabatar, mu buƙaci waɗannan maluma su ma su ɗan sanya wa majalisin albarka. Daga nan mu yi godiya ga bayin Allah da ya kamata a gode musu. La yashkurullah man la yashkurun nas. Daga nan alarama ya roƙa mana Ubangiji buƙatunmu na alkhairi na duniya da lahira, Allah ya biya mana. Haka ƙasarmu mu sanya ta cikin addu'a. Matsaloli da bala'o'i da suke ciki Allah maɗaukin sarki ya yaye. Shugabanninmu su ma mu sanya su cikin addu'a. Na gaya muku cewa tsine wa shugaba ba aƙida ce ta Ahlus sunna wal jama'a ba. Aƙida ta Ahlus sunna, shugaba musulmi mai imani ana masa addu'a Allah ya shiryar da shi, Allah ya bashi ikon adalci, Allah ya masa muwafaka. Wannan ita ce aƙida ta Ahlus sunna duk inda suke a duniya. Shi yasa ba inda zaka je ka ji ana hawa mimbari ana addu'a Allah ya shiryar da shugaba, ya bashi mashawarta na ƙwarai, ya masa dace, sai ƙasashe da garuruwa na Ahlus sunna. Kuma zaka ga shugabannin nasu suna da dama-dama albarkar addu'a ta alkhairi da bayin Allah suke musu. Idan kuka tsine wa shugaba, Allah ya karɓa ya tsine mashi, ya zama tsinanne cikakke, kuma yana nan dai shine shugaban. To bala'in tsinuwan nan in ba sa aka yi ba akan ku za ta dawo. Kana cikin ruwa ba lokacin da zaka zagi kada ba ne, jira tukunna Allah ya fidda kai daga ruwan. In ya so in kai wayo ba zagi ba, haɗa masa hada da kuwa, yanzu dai ka samu ka tsallake. Kana cikin mota, direba yana tafiya 280, sai ya baka haushi, sai ka fusata kace ya Allah ka sa direban nan ya haukace, ya zama kurma, ya zama makaho da taɓin hankali. Idan aka zo fly over aka yi kule-kulen rakiya, kai zaka fara nuna danja. Saboda haka kullum ku rinka yau shugabanninku addu'o'i na alkhairi. Wannan ita ce aqida ta Ahlus sunna. Ku nuna kishin ƙasar ku, ku rinka yin addu'a Allah madaukin sarki ya gyara ƙasar, ya taimake ta, ya cece ta daga halin da take ciki. Daga ƙarshe za mu buƙaci Allah ramma ya gabatar mana da addu'a. Allah ta'ala ya sa mu dace. Kamin mu fara saurare daga wayannan maluma, bayan Allah da suka taimaka a hidima da aka yi ta marayu, muna addu'a Allah madaukin sarki ya saka musu da alkhairi. Idan Allah ya amince, za a ji sanarwa ta alƙaluman abin da aka tara tun daga farkon wannan wata na Ramadan har zuwa yanzu. Idan ba mu manta ba, zuwa ranar da muka fara ƙaddamar da baiwa marayun gudunmuwa, an tara kuɗaɗe da suka kai naira miliyan 23 da dubu ɗari ɗaya da ashirin da wani abu, banda kayayyaki na abinci da sutura da aka tara. To daga lokacin zuwa yanzu bayan Allah sun ci gaba da kawo gudunmuwa. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Yanzu ma ana maganar rufe tafsiri, bayan Allah gudunmuwar da suka kawo ta kai naira 423,200. A yanzu haka muna hada-hadar rufe wannan tafsiri. Muna addu'a Allah maɗaukin sarki ya sakan kawo kowa da alkhairi. A jiya nake samun umarni daga shugaban ƙungiya na ƙasa, Fadilatu Sheikh Imam a Dr. Abdullahi Balalau, Ta hannun babban darakta mai kula da harkokin da'awa na ƙungiyar ta ƙasa baki ɗaya, Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautin Sunna. Kura tun kina ƙarama sunan ke ɓaci wajen 'yan bid'a. Cewa ƙungiyar tana kira a ƙasa baki ɗaya, yayin da bayin Allah suka zo cire zakafin da kai, to kada a manta da wayannan marayu da ake nema gudunmuwa a ko'ina a faɗin Najeriya. A duk inda kake akwai marayu a wurin, kuma in Allah ya yarda akwai kwamiti na marayu a wurin. To waɗannan marayu kada ku manta da su a wajen zakar da kai. Dama suna cikin wayanda Allah madaukin sarki ya ce a basu. Marayun nan kullum adadin su karuwa yake yi. Bara mun tantance maraya 50,000 a nan jihar Kaduna. Bana kun ga abin da ya faru. Na'am. Mutane ne suka cike wurin. Na'am.
Kalman da kake nema ne 25 million da aka wanda kake magana da kake nema. Mai riƙe shi ne.
Eh. Na'am. Waɗanda suka yi cunkoso ta wajen na'ura su ɗan sassauta saboda kada microphone ɗin ya rinka ɗaukewa. Allah ta'ala ya sa mu dace. Duk wanda yake tsaya inda yake, in Allah ya zai ji duk jawaban da za a gabatar. Shugaba ya ce wannan gudunmuwa ta zakafi da kai, kada ku manta da marayu a ko'ina a faɗin Najeriya. A ba da wannan gudunmuwa a tallafa wa waɗannan marayu da ita. Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah zai tausaya muku yayin da rauni zai same ku. Allah ka tausaya mana. Bayan wannan, ya ku bayin Allah, akwai abubuwa da dama da muke ta fama da su, muke ta kokowa da su. Wato shine shaye-shayen ƙwaya na matasa. Jiya Alhaji Abubakar Jidda Usman, ɗaya daga cikin 'yan jarida da muke da su a wannan gari, ya turo min wani clip da na saurara, na ji maganganu masu ban tausayi a ciki. Nan Kaduna da Kano yana daga wuraren da ake targeting da ƙwayoyi da ake ambaliya ake shigowa da su, wanda ake buƙatar sai an lalata ƙwaƙwalen matasanmu. Daga sanda yaro ya zama ɗan ƙwaya ya gama lalacewa, bai da sauran amfani. Ɗan ƙwaya dai bai iya hadda Ƙur'ani, ɗan ƙwaya bai iya karanta sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ɗan ƙwaya bai iya cin jarabawa a makaranta, ɗan ƙwaya bai iya zama likita ko ya zama injiniya, bai iyawa. Ɗan ƙwaya bai iya aikin gwamnati, ɗan ƙwaya bai iya sana'a, ɗan ƙwaya bai iya kasuwanci. Shi kawai ɗan ƙwaya ɗan ƙwaya ne, banda harkar ƙwayar babu abin da zai ci gaba da yi. Daga lokacin da matasan ku suka zama 'yan ƙwaya, to an riga an gama lalata muku matasa. Ya zama wajibi ga iyaye ku sa ido ƙwarai da gaske, ku ga 'ya'yanku kun tabbatar da cewa ba su fada cikin wannan bala'i ba. Yanzu an ɗauki tsauraran matakai akan masu sai da ƙwaya da yawo da shi. To abin kuma sai sake canza salo, da ƙwayar ta fara wahalar samuwa, kuma irin waɗannan yaran yanzu sai suka koma ba abin da ba sa sha, su dai dole sai sun bugu. Akwai masu shan bula da ashana, akwai masu shan ruwan kwata a masa mis da kashin kadangare, akwai masu shaƙar tiririn juji, akwai masu shaƙar tiririn masai, akwai masu shaƙar man fetur, akwai masu shaƙar shalisha. Yanzu akwai waɗanda ma banda giya ba abin da suke bambara, dole sai sun bugu. Wannan babbar musifa ce, babban bala'i ne da ya zama wajibi al'umma gaba ɗaya ta sa ido ta ga cewa an ga bayan wannan lamari. Allah ka gafarta mana. Abu na gaba, matsalolin tsaro da taɓarɓarewarsu Sai ƙaruwa suke yi a cikin wannan ƙasa. Idan kai maganan Boko Haram, yanzu akwai garuruwan da 'yan Boko Haram sukan shiga da makami, suna ma razana mutanen garin, suna buƙatar su ba su haɗin kai ko su ɗau mataki a kansu. Bayan rigima ta Boko Haram, akwai 'yan noma haram. Ka fita da sunan kaje gona, ko a kashe ka ko a sace ka a tafi da kai. Daga sanda ba a yi noma ba, me zai biyo baya? Yunwa ce za ta biyo cikin al'umma, wani bala'i kuma har yanzu. Na samu rahoto ta hanya mai ƙarfi, wajen boda tsakanin jihar Neja da jihar Zamfara, akwai ƙauyukan da irin waɗannan kidnappers ɗin za su je sai sun yi jinga da masu gona, an ba su kuɗi kamin su ba su dama su yi noma. Wani irin bala'i ne, wace irin musifa ce wannan? Bayan su akwai kuma 'yan kiwo haram. Sai ka yi shekaru kana fama. Ina magana da wani yaro, ya ce mun yau sama da shekara 7 zai yi harkar sai da yadi da sai da hula, ɗan abin da ya samu ya hada ya sai bijimi yana kiwo. Sai da ya tara bijimi ya kai wajen guda 28. Aka zo rana ɗaya aka kwashe su gaba ɗaya. Wanda yake gadin kiwon nasu shi kuma aka harbe shi. Yanzu banda Allah maɗaukin sarki, babu wanda ya san irin asara da bayin Allah da ba su ji ba ba su gani ba suka tafka akan wannan. Kwanaki mun je Kamaru da Alarama da shugaba Abdullahi Balalau. Mutumin da ya gaishe mu je mu program, dattijo ne mai arziki, mai kiwon shanu, yana da shanu banda Allah ba wanda ya san dubu nawa. Yake cewa, "Malam Kabiru, da za ku iya zuwa da shanu Najeriya, da garke guda zan ba ku a kora ku tafi da shi." Na ce masa, ai mu Najeriya yanzu ka mallaki sa ka zunguro sama da kara, in baka yi sa ba sanadiyyar shanun sai su zama ajalinka. Wannan wani bala'i ne shi ma da al'umma suke fama da shi mai zaman kansa. Bayan su ga kidnappers, za a ɗauki ɗan adam a kai daji a masa farashi. Ka ji ana ta negotiating, sai an ba da kaza, sai an ƙara kaza, sai an rage kaza. Wani lokaci wanda zai kai kuɗin kidnapping ɗin shi ma kuɗin fansan a kashe shi. Mata Allah kaɗai ya san nawa aka ɗauka aka musu fyaɗe a cikin daji. Wannan ma musifa ce da al'umma suke fama da ita. Idan za ka tashi daga wuri zuwa wuri, gabanka na faɗuwa. Na san daga Abuja zuwa nan Kaduna an yi lokacin da za ka ga babban mutum da escort, amma sai dai a kai shi train station ya shigo jirgin ƙasa zuwa nan. Ga ƙatuwar motarsa, rushasshiyar jeep kamar tana numfashi. Ga jami'an tsaro su ma sun zama jami'an tsoro, da shi da su duk sun tsorita, ba wanda zai iya bin hanya. Su ma sun dawo sai dai su shiga tare da talakawa. Wayannan kaɗan ne daga cikin bala'o'in da ake fama da su. Ba maganan fyaɗe na yara ƙanana ake yi ba. Ka ji dattijo ɗan shekara 70 ya yi wa yarinya 'yar shekara 3 ko shekara 4 ko shekara 5 fyaɗe. Kwanaki can mun yi semina a nan, an zo da hotuna na wata 'yar yarinya ƙarama da bata kai shekara 5 a duniya ba. Wani garjejen ƙato ya mata fyaɗe. Idan ka kalli yarinya baka san sanda zaka fashe da kuka ba, yadda ta zama jina-jina, tana numfashi, an ɗora ta akan oxygen. Mutu kwakwai rai kwakwai, baka da tabbacin za ta ƙara awa 1 a duniya bata wuce ba. Wayannan bala'o'in su ba suna nan ana ta fama da su. Ga bala'o'i da suka shigo, da mata ake wa fyaɗe, yanzu har yara ƙanana ake haɗawa da su ana musu fyaɗe. Wata musifa da ba mu san da ita a cikin ƙasar ba, ita ma tana nan ta yi mai ta kunno kai. Me zai magance wannan lamurra? Abin da zai magance wannan lamurra abubuwa guda huɗu. Abu na farko, gwamnati haƙƙi ne a kanta, wajibi ne a kanta ta ɗauki dukkan matakin da za ta ɗauka ta ga ta tsare rayuwar al'ummarta. Wannan haƙƙi ne da Allah ya wajabta mata. Dukkan dabarar da za ta yi, duk hikimar da za ta yi, duk jami'an tsaron da za ta yi amfani da su, ta ga cewa ta tsare al'ummarta, wannan abu ne da yake wajibi a kanta. Saboda haka abu na farko shine gwamnati ƙoƙarin da take yi ta ƙara ninninkawa a kai wajen ganin cewa an magance wannan matsala. Matsala biyu ita ce babban bala'i a duniya: tsoro da yunwa. Daga sanda ƙasa ta shiga tsoro da yunwa, to an shiga musifa.
Allah madaukakin sarki ya faɗa wa Qurayshawa cewa su bauta wa Ubangijin ɗakin Ka'aba. Sirrin shine allazi at'amahum min ju'in.
بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Sirrin da yasa Allah ya ce su aikata haka shine at'amahum min ju'in, ya ciyar da su daga yunwa, sannan ya amintar da su daga tsoro. Me wannan yake nunawa? Abinda wannan yake nunawa shine ƙasa in ta shiga yunwa ta shiga tsoro, to ta shiga bala'i. Babban ni'imar da Allah yake fara yi wa ƙasa shine kowa ya zama hankalinsa a kwance, sannan kuma kowa ya zama yana samun abin da zai ci. Wannan wajibi ne akan jami'an tsaro da gwamnati da hukuma su yi duk abin da za su yi su ga cewa sun tsara rayuwar wannan al'umma. Abu na farko kenan. Amma su kaɗai ba su iyawa, akwai abubuwan da sai an haɗa da su. Menene abin da za a haɗa da su? Abu na biyu shine tuba daga zunubi da komawa zuwa ga Allah. Wannan wani abu ne da dole sai an haɗa da shi. Allah yakan jarrabi al'umma da bala'i idan saɓon Allah ya bayyana a cikin al'umma. Duk wani laifin da wata al'umma ta yi aka kifar da ita a tarihin duniya, to a Najeriya ana yin wannan laifin da ƙari da ninkin ba ninkin shi. An tsokani Allah, an fusatar da Allah. Tsafi ya zama ruwan dare a ƙasar. Bokaye suna nan sun baje koli, masu tsafi da hudda da aljanu, malaman tsubbu suna nan sun baje koli a cikin ƙasar. Duk wani abu da ka sani na shirka da tsafi babu wanda ba a yi a cikin ƙasar. Luwaɗi ya zama ruwan dare da duniya. Zina ta cika al'umma. Zalunci ya cika al'umma. Ɓarawo ba irin wanda babu. Akwai mai yi da bindiga, akwai mai yi da biro. Fashi da makami da tara hanya ya zama ruwan dare a cikin al'ummar. Cin amanar iyali ya zama ruwan dare a cikin al'ummar. Rashin tarbiyyar 'ya'ya ya zama ruwan dare a cikin al'ummar. Tauye mudu ya zama ruwan dare a cikin al'ummar. Algus a kasuwanci ya zama ruwan dare a cikin al'ummar. Duk wani bala'i da Allah ya ce idan aka yi Allah zai sauko da bala'in bala'i ya hau kan al'umma, babu wanda ba yi a cikin ƙasar. To dole sai mun haɗa da tuba, mun tuba zuwa ga Allah. Wataƙila laifin da muka yi wa Allah ya jarrabe mu da wannan bala'i, in muka tuba Allah ya yafe mana, wataƙila Allah ya yaye mana. Kowa akwai gudunmuwar da zai bayar, kowa ya san laifin da yake yi wa Allah, kowa ya tuba. In tuba, alaramma ya tuba, ka tuba, ki tuba, ku tuba, ya tuba, su tuba, a tuba, kowa da kowa ya tuba. Wannan zai sa Allah maɗaukin sarki ya huce. Ayoyi suna nan tarin yawa a Ƙur'ani mai girma da suke nuna in kun ga bala'i ya mamaye ku, ku rasa inda za ku sa kanku, kamin ku zargi kowa ku zargi kawunan ku, hannunku ne ya zunguro. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat.
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin.
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من
Aha. Wala yu'akizu Allahu an-nasa bima kasabu.
ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة
Walau yu'akizu Allahu an-nasa bi zulmihim.
ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة.
Abinda waɗannan ayoyi duka suke karantar da mu shine da kun ga bala'i to ku sani Shine na Allah sanadiyar laifuffukan ku. Mu tuba gaba ɗaya mu koma zuwa ga Allah. Abu na biyu kenan. Abu na uku shine addu'a. Shine me? Addu'a gaba ɗayan mu. Manyan mu da ƙananan mu, talakawan mu da mawadatan mu. Kowa mu tashi mu roki Allah. Lokacin da aka raba kalla zaka jira sai an aiko maka sadaka, kayi addu'a ya wuce. Ana raba lokacin da zaka jira sai an kawo ta goma shi, kayi addu'a Allah ya zauna da Najeriya lafiya ya yi mata bala'i ya wuce. Yanzu dan ka tsira da matanka da 'ya'yanka, tashi da daddare ka gaya wa Allah madauki sarki halin da ake ciki.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Ya ku bayin Allah, gaba ɗaya mu tashi mu koma zuwa ga Allah mu roƙe shi. Shugabanninmu da talakawanmu, Allah ya ga shugaban ƙasa da tsakar dare ya tashi ya yi alwala, ya tsaya gabansa, ya mai ruku, ya masa sujada, ya fashe wa Allah da kuka, ya ce Allah ka ji tausayina, ka ji tausayin ƙasata, ya Allah ni kadai ban iyawa sai ka taimake ni, ya Allah ka kawo min taimako da agaji. Allah ya ga sanatocinmu da 'yan majalisunmu, Allah ya ga gwamnoninmu suna kuka da tsakar dare suna ganawa da shi. Allah ya ga manya-manyan sarakunan mu masu martaba suna kuka da tsakar dare suna ganawa da Allah suna neman gafarar Allah. Allah ya ga manya-manyan 'yan kasuwanmu suna kuka da dare suna neman gafarar Allah. Allah ya ga manya-manyan malumanmu suna kuka da daddare suna roƙonsa Allah ya yi musu. Allah ya ga matanmu masu hijabi suna kuka da daddare suna addu'a. Allah ya ga mahaddatan Qur'ani suna kuka suna addu'a. 'Yan kasuwa na kuka na addu'a. 'Yan acaba na kuka na addu'a. 'Yan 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 'yan. Allah ya ga gaba ɗaya mun koma gare shi muna kuka muna addu'a muna Allah ya yi mana. Wallahi Allah zai yayi mana wannan musifar da muke ci. Allah zai karɓa. Wallahi Ubangijinmu mai tausayi ne, Ubangijinmu mai jin kai ne, kuma shi ala kulli shay'in qadir, babu abin da ba zai iya ba. Ko akwai abin da ba zai iya ba? Zai iya. Mu ake jira mu tashi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce idan 1/3 na dare ya zo, Allah yakan sauko zuwa sama ta ɗaya, sama'ud duniya, saukowa irin wacce ta dace da shi. Zai rinka yin shela, ina mai neman gafara in gafarta masa, ina mai neman arziki in bashi, ina mai so in yaye masa musiba, ina mai so in yaye masa bala'i. Bai kamata a wannan lokacin a samu kowa yana bacci ba. Allah ya gamu a daidai wannan lokaci muna cewa ga mu ya Allah, ka yaye mana bala'i, ka yaye bala'in da ya sauka a Najeriya, ka dawo mana da zaman lafiya, ka sallami Boko Haram, ka sallami kidnappers, ka sallami 'yan kwanta-kwanta, 'yan tashi-tashi, cututtuka, corona, duk wani bala'i ka yaye mana. Za mu ga abin da Allah maɗaukin sarki zai yi. Abu na huɗu, Allah ya ce irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Kuna so Allah ya ji tausayin mu? Ba ku ansa ba. Kuna so Allah ya tausaya mana, ya fidda mu daga bala'in da muke ciki? Wanda yake so Allah ya ji tausayin shi ya ce Allahu Akbar. To ku saurara ku ji abin da Allah ya ce. Hadisi ne Kudus. Allah ya ce ku ji tausayin na ƙasa, wanda ke sama zai ji tausayin ku. Wane ne wanda yake sama? Ku ji tausayin bayin Allah da ke ƙasa. Bayin Allah na cikin wahala da talauci, wasu cikin sun tara dukiya ba san me za su yi da ita ba. Bayin Allah sukan yi da azumi ba su da abin da za su yi buɗe baki. Za su tashi za su yi azumi ba su da abin da za su yi suhur. ‘Ya'yansa ƙanana sai dai su ta kuka ranar sallah bai da abin da zai musu. Marayu ga su nan, bai ishe ku aya ba. A nan Kaduna kawai mu tantance maraya 70,000. Maraya nawa aka tantance a wannan shekara? 70,000. Suna nan, wa ya damu da rayuwarsu? Wa yake kulawa da su? Idan ba mu ya kamata mu wannan ba ya ku al'umma musulmai. Tsofaffi suna nan marasa gata. Talaka zai nemi aikin da zai iya ci da iyalansa ya rasa aikin. Sai mun buɗe ƙofofin kyautatawa da taimakawa da tallafawa. Kowa yana da wanda ya fi dama-dama ya tallafa masa. Aka raba kalla in ka samu karka murƙushe, taimaki ɗalibanka.
Ɗan kasuwa, tausaya wa yaranka, tausaya wa makwabta. Gwamnatin tarayya ta buɗe baitul mali, a cire dukiyar talakawa, a sai abinci a tallafa musu, musamman cikin wannan wata mai albarka. A buɗe baitul mali, a sai abinci a rinƙa raba wa talakawa, a ji tausayinsu, a ji kansu. Ku ga mai Allah zai mana. Gwamnoni, a cire dukiya daga baitul mali, a sai abinci a tallafa wa talakawa. Sanatoci, 'yan majalisa, ba wani constituency project, kuɗin constituency project, ba wani project, masara project, shinkafa project, tattasai project. A samu bayin Allah talakawa a tallafa musu. Mawadata, ku cire kuɗi ku yi taimako. Akwai masu yi, Allah ka musu albarka. Ko a Kaduna nan na san mawadata masu kuɗi daban da Allah babu wanda ya san adadin jama'a da suka taimaka a cikin wannan wata na Ramadan. Amma masu yin har yanzu su ne 'yan kaɗan. Mu tausaya, mu taimaki jama'a, mu miƙa hannun jin ƙai. Allah ya ga an taimaki maraya, an taimaki uwar maraya tana kuka saboda farin ciki, an taimaki talaka yana kuka saboda farin ciki. Wannan hawaye na farin ciki sanadiyyar taimako da zai fito daga idon mai rauni, wallahi ya fi fire brigade, ya fi fire extinguisher. Duk fushin da Allah ya yi, wannan hawayen shi yake yayyafa wa fushin Allah, Allah ya huce, ya canja bala'i, bala'i ya koma alheri. Ina ba ku tabbaci, waɗannan abubuwa guda huɗu in muka riƙe su, Allah zai taimake mu. Ku rabu da malaman bidi'a da suke cewa wai suna da aljanu miliyan 3,000, wai za su gayyato aljanu miliyan 3,000 wai su maganin 'yan Boko Haram da masu zagin waliyai. Tatsuniya ce ta gizo da ƙoƙi. Tatsuniya ce ta gizo da ƙoƙi. Damfara ce, sakarci ne, ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Da suna da wayannan aljanun, da tuni an daɗe da yi an gama. Duk sun gudu sun ba Maiduguri. Suwa suka kore su? 'Yan Boko Haram. In suna da aljanu, da ba sa sun kama su ba. Mai allon ƙarfe ma ya manto allon ƙarfe a Maiduguri ya gudu. Duk suna nan sun watse. Ku tsaya ku riƙe Allah, Allah kaɗai zai cire mu daga halin da muke ciki. Allah ka gafarta mana. Da wannan zan gayyaci ɗaya daga cikin manyan maluma da muke tare da su, Dr. Abdulkadir Kazaure, da ya ƙara sunan gurin ya faɗa mana kalma ɗaya ko biyu domin sa albarka a wannan majalisi. Dr. Abdulkadir Kazaure shine sakatare na kwamitin zakka da waƙafi na ƙungiyar Izala ta ƙasa baki ɗaya. Shi da ya tashi PhD ana zuwa overseas, shi sai tafi over Sahara.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tattara mu a wannan rufe karatu mai albarka. Allah maɗaukakin sarki ya saka malam da alkhairi. Allah ya ƙara tsare mana su. Allah ya sa albarka a rayuwarsu. Ni abin da zan ɗan faɗa wata kalma ce guda, wasu ‘yan kalmomi ne guda biyu. Wani hadisi ne wanda ya tabbata daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda Imamu Muslim ya fitar da wannan hadisin. Wannan hadisin ya ƙunshi abubuwa guda takwas, wanda Allah maɗaukakin sarki yake so mu yi guda huɗu, kuma da izinin Allah, Allah zai mana huɗun. To wannan taron namu gaba ɗaya, insha Allahu ta'ala, za mu samu waɗannan abubuwa guda huɗu kafin a tashi daga wannan karatun. Manzo Allah yake cewa: "Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhum rahma wa haffatuhumul malaika wa dhakarahum Allahu fi man inda." Manzo Allah ya ce wata jama'a ba za ta haɗu a wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah ba, shine masallaci, yatluna kitaballah, suna karanta littafin Allah, wa yatadarasunahu bainahum, suna bibiye littafin Allah tsakaninsu, suna mudarasa, wani yana karantawa, wani yana bayani, ko wani yana karantawa ana sauraro ana bayani. To in aka samu waɗannan abubuwa guda huɗu, Haɗuwar jama'ar musulmi a masallaci, ana karanta Alƙur'ani, ana bayanin Alƙur'ani. Waɗannan abubuwa guda huɗu duk sun tabbata a wannan masallacin. To Allah Maɗaukakin sarki da izinin Allah zai mana abubuwa guda huɗu a wannan lokaci. Abu na farko, nazalat alaihimus sakina. Allah zai sauka musu da nutsuwa. Duk wanda ya ga taron nan ya sa akwai nutsuwa a ciki. Da ba dan taron Qur'ani ba ne, da ba mu isa mu taru mai shiru haka ba. Kenan Allah ya sauka mana da nutsuwa a wannan guri, Allah ya ƙara mana nutsuwa. Sannan wa ghashiyatumur rahma, rahamar Allah za ta zaike su gaba ɗaya. Da izinin Allah yanzu muna ƙarƙashin rahamar Allah a wannan masallaci. Wa haffatumul mala'ika, mala'iku za su lulluɓe su gaba ɗaya. Yanzu muna tare da mala'ikun rahama kuma su ne mana addu'a. Kuma da an tashi daga wajen karatun an jima za su koma ga Allah su ba wa Allah labarin halin da suka same mu suka bar mu. Ƙarshe Allah zai alƙawari ya ce ya gafarta mana gaba ɗaya, Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. Sannan kuma abu na ƙarshe, sannan Allah zai ambace mu a gurin waɗanda yake tare da su, su ne mala'iku. Waɗannan abubuwa guda huɗu insha Allahu ba za a tashi ba sai mun same su gaba ɗaya a wannan guri. Allah ya gafarta mana, Allah ya sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
A takbir, a takbir. Kun ji malaman sunna da an buɗe baki hadisi da dumi-dumin shi. Malami na gaba za mu gaici Sheikh Abdul Basir Isa unguwar Mai Kawo, wanda shine National MC na ƙungiyar Izala ta ƙasa baki ɗaya. Ko dan minti 2 haka Allah da ba da sako.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Salatu wassalamu ala Rasulillah nabina Muhammadin wa ala ahlihi wa ashabihi wa zurriyyatihi wa sallam. Thumma amma ba'du, fa ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A duk abin da ya kamata a faɗi a majalisin nan an faɗe shi, illa iyaka a in aka ba da umarni sai a aikata. Abu na farko, addu'a da malam ya yi mana umarni ya ja hankalinmu a kanta. Yin addu'a wato shine makamin da ya fi kowane irin makami kaifi da ikon Allah. A duk inda ba ma iya kaiwa ‘yan uwa, duk kuma abin da muke ganin ya gagare mu, duk abin da muke ganin yana ba mu tsoro, to matukan mun koma zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka, to shi Allah Maɗaukakin sarki zai taimake mu. Allah Maɗaukakin sarki yana damuwa da bayansa ne sadda suke roƙonsa. Fushin Allah yana sauka ne akan al'umma sadda suka yi girman kai zuwa ga me? Zuwa ga ainihin wato roƙon Allah. Allah mabuwa yake cewa qul ma ya aba'u bikum rabbi.
قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم.
Na'am.
فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Allah madaukakin sarki ya ce ka ce ni Allah Ubangijinku ban damu da ku ba in ban da addu'o'in da kuke yi. Allah madaukakin sarki ya ce waɗanda suka ƙaryata sun ƙaryata. Allah madaukakin sarki ya ce to musibar da kuke ciki za ta ci gaba da tabbata tattare da ku. Barin addu'a ‘yan uwa musiba ce. Kuma shi Allah madaukakin sarki babu wani wanda zai maka shamaki ko ya maka da wata dabara ko ya ce maka sai shi. A'a, shi kawai hanyar da za a bi ka samu ansuwa addu'a zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka, ya zamana shi Allah kake roƙo kuma shi kake nufin ya biya buƙatar. Kana roƙon shi zai biya. Allah madaukakin sarki ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum.
ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Allah madaukakin sarki ya ce ni ne Allah Ubangijinku, ku roƙe ni. In kuka roƙe ni, Allah madaukakin sarki ya ce zan biya muku buƙata. Allah madaukakin sarki ya ce waɗannan da suke yin girman kai dangane da addu'a, waɗannan da suke jiji da kai wajen addu'a, Allah madaukakin sarki ya ce zan sa su jahannama. Kenan mu zauna ba ma addu'a ‘yan uwa, duk ɗauki ɗaiɗai ɗin da ake mana, da kishin birjit ɗin da ake, da tsugunne-tsugunnen da ake, da ƙulle-ƙullen da ake, wallahi za a gama su a duniya muna girman kai ba mu roƙon Allah. Wallahi duk wanda ya siffanta da haka kuma cikin azaba Allah zai tashi. Allah ka tsare mu. ‘Yan uwa masu albarka, waɗannan su ne ‘yan kalmomin da zan faɗi. Allah Maɗaukakin sarki nake roƙo ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya ƙara wa su alaramma lafiya. Ya Allah, wannan ƙungiya ta mu ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna, shugabanninta Allah ka ƙara masu basira, Allah ka taimaki ahlus sunna.
Allah ka taimaki ahalus sunna. Allah ka taimaki ahalus sunna. Ya Allah, duk inda makiya sunna da makiya ahalus sunna suke, Allah ka isa mana daga sharrunsu. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah madaukakin sarki ka ba mu fita cikin damuwar da muke ciki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
A takbir. Alkali ke na masanin shari'a, sannan babban MC na ƙungiyar Izala ta ƙasa baki ɗaya, Malam Abdulbasir, unguwar Mai Kawo daga kankarar jihar Katsina. Allah ya saka da alkhairi. Da wannan zan wuce kai tsaye in gayyaci babban sakatare na kwamitin ilimi da ilmantarwa na ƙungiyar Izala ta ƙasa, shi ma dokta mai digiri da digirgir kai hadda ma digirdigir, Dr. Ibrahim Rijiyar Lemo, sai ya ƙaraso daga nan gurin don ya abin nan faɗa mana wasu kalmomi. Rijiyar Oranges kenan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باكر والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna roƙon Allah maɗaukaki ya ƙara sanya albarka a wannan majalisi mai tarin albarka. Sakataren ƙungiyar jama'a shi zalta biya wai Iqamatus Sunna na ƙasa, Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe, Allah ya ƙara sanya wa rayuwarsa albarka, shi da arama da dukkan wanda suka taimaka gurin ganin wannan tafsiri ya ci gaba tun daga farko har zuwa ƙarshen sa. Abin da zan faɗa kusan gaskiya ba wani sabo ba ne ba, tunatarwa ce zan mana. Muna cikin kwanuka masu tarin albarka, kada mu manta da ibadun da ake yi. Har yanzu Ramadan bai kare ba, muna da ragowar kwana 3 zuwa kwana 4. Zai yi wa duk wanda ya samu tasgaro bai tsaya yayi abin da ake so a yi ba a wannan wata na samun ya shiga cikin bayin Allah na gargaro da Allah maɗaukaki zai gafarta musu. Wannan ragowa kwana 3 ko kwana 4 lokaci ne mai tsada da ya kamata ya ƙara zage dantse, ba mamaki ya shiga cikin wannan bayin Allah da Allah maɗaukaki ya sanya. Ɗaya daga cikin manufofin azumi shine ya zamo cikin bayin Allah wanda suke masu jin tsoron Allah. Allah yana gama ɗaya daga cikin hikimomin azumi shine mu zama masu takawa. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Kaga Allah maɗaukaki yake gaya mana ɗaya daga cikin manya-manyan manufofi na shar'anta mana yin Ramadan azumi shine mu samu waccan natija, mu fita daga wannan makaranta halin kasancewar mun samu certificate na masu takawa wanda suka kai matuƙa gurin jin tsoron Allah madaukakin sarki. Da ni da kai da mu gaba ɗaya kowa ya tsaya ya caje kansa ya ga shin ya samu wannan abin da ake so a samu ɗin nan ko kuwa. In ka samu alhamdulillah ka ƙara zage zance, in baka samu ba rago kwana 3 zuwa kwana 4 da suka rage maka lokaci ne da zaka ƙara komawa ga Allah ka zama cikin waɗannan bayi. Abu na gaba, akwai ibadoji da ake yin su a wannan ƙarashen kwanuka. A cikin su wanda bai samu damar itikafi ba zai iya yi, zakafin da kai zai ci gaba da yi, salloli da ake na dare mu ci gaba da yin su. Ranar idi mu sani cewar idi Allah maɗaukaki ya shar'anta mana shi ibada ce da za mu yi walwala mu sakata mu wala, amma bisa tsari na koyarwar littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Da haka iyaye su ji tsoron Allah gurin sanya ido akan ƴaƴayensu musamman mata game da yanayin abin da ake yi na harkar idi da makamantansu. Abin da zan cike da shi, mu sani Allahn watan Ramadan shine Allah ragowar watanni gabaki ɗaya. Kada ya kasance a wannan wata mun kame daga dukkan abubuwan da Allah ya hana mu, alfasha, maganganu da ba su da amfani, halartar majalisan ilimi, zuwa karatun alkur'ani da makamantansu. Amma ya zamo bayan Ramadan kuma shikenan mun watsar da wannan ibadar da muke yin ta a Ramadan. Mu sani Allahn watan Ramadan shine Allah ragowar watanni gabaki ɗaya. Mu ɗore akan wannan shine yake nuna cewar ibadar mu ta Ramadan Allah ya karɓe ta. Ɗaya daga cikin magabata na ƙwarai yana faɗa cewar ɗaya daga cikin alamun da yake nuna cewar Allah ya karɓi ibadar ka ta Ramadan da kai gabaki ɗayanta shine ka ɗore da yin ibada bayan watan Ramadan. In ka samu tasgaro to wallahi ka koma ka caje kanka. In dai ana gama Ramadan shikenan kai sallama da harkokin ibada, to gaskiya ibadar ka da kai a Ramadan akwai matsala. Bisa magabata na ƙwarai wata 6 suke yi suna roƙon Allah ya kawo su watan Ramadan. Idan suka gama watan Ramadan ɗin nan kuma wata 6 suke yi Ya inganta, malamai sun kashi da yawa, wata 6 suke yi akan Allah madaukakin sarki ya karɓa musu ibadar da suka yi a watan Ramadan. Muna fata Allah madaukakin sarki ya sa mu ribaci wannan kwanuka da suka rage mana. Allah ya sanya albarka a rayuwar mu gabaki ɗaya. Shugabanninmu na ƙungiyar Izala, Allah ya ƙara kare mana su daga dukkan shari ko abin ki. Duk wanda suka zo wannan guri daga mabambantan gurare, Allah mai da su gidajen su lafiya. Allah madaukakin ya ƙara sanya albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A takbir. Kun ji aikin manyan shehunan malamai. Cikin ɗan lokacin da bai wuce minti 5 ba ya gabatar wanda da lakca wacce tana iya ɗaukan awa 1 kamin a kammala ta. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Kamin na ci gaba da kira manya-manyan malamai, kun san hatta limamin Sultan Bello gaba ɗaya muna tare da shi a wannan wuri. Kun san kuma limamin Sultan Bello shine limamin makarantar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Saboda haka duk wani liman in ya zo nan guri yana ƙarƙashin limamin Sultan Bello ne. Allah ta'ala ya sa mu dace. Manyan baƙi da suka girmama mu a wannan majalisi, muna addu'a Allah ka musu albarka. Allah ka girmama su fiye da haka. Yadda suka girmama Qur'ani, Allah ka girmama su. Akwai wakilin mai martaba Sarkin Zazzau wanda ya turo mana kwakwaran wakili. Kwanaki mun je mun kai mai martaba sarki ziyara, ya mana jawabai irin na iyaye, jawabi irin na ilimi, tare da alarama. Zan fito aka ɗauko ta ƙato alkeba aka maka mun, ni ma sai na ji na zama na ɗan ƙwarya-ƙwaryan hakimi hakan nan. To mai martaba sarki ya turo mana wakili, wato shine wato Baradan Zazzau, Alhaji Shehu Mai Lafiya. Your Highness, muna ainihi maka maraba da zuwa wannan wuri. Sannan a wannan wuri muna tare da ainihin ɗaya daga cikin waɗanda suka shugabanci wannan jiha ta Kaduna, wato Alhaji Ahmad Muhammad Makarfi. Your Excellency, you are highly welcome. Har yanzu muna tare da har yanzu ɗaya daga cikin waɗanda suka shugabanci wannan jiha, suka riƙe gwamna a wannan jiha ta Kaduna, wato Alhaji Muktar Ramalan Yaro. Your Excellency, muna addu'a Allah ya saka da alkhairi, muna muku maraba. Kuma wannan shine amfanin ka yi shugabanci, ka zauna da mutane lafiya, ka gama da mutane lafiya. Sai ka gama shugabancin kuma ka zo kana cikin mutanen ana ta hada-hada, ana ta walwala tare da kai, saboda an yi abin da ya kamata a yi. Muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Akwai Alhaji Shehu Bello, shi ma muna tare da shi a wannan wuri, shine bijimin gabas na Zazzau, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Alhaji Tahir Muhammad, wato sarkin ruwan Zazzau, shi ma muna tare da shi a wannan wuri, wanda yake shine hakimin gundumar Tudun Wada Kaduna. Kamar yadda kuka sani, wannan tafsiri da muke yi a ƙarƙashin masarautarsa muke yi. Allah ya ƙara girma. Daga nan akwai Hayatuddin Atiku Awal, wannan dan uwa kun san kowace shekara koyaushe ma muna tare da shi. So Izala dama daga gidansu aka yi reneta, aka yi kwai, aka kyankyashe. Muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Wakilin mai martaba Barde ne ba Barade.
Na'am, wakilin mai martaba an rubuta da kuskure, aka rubuta ba Baradan Zazzau ba ne, Bardan Zazzau. Menene? Barde na Zazzau. An gane wannan? Gyara ne ake mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Bardan Zazzau shine wanda ya wakilci mai martaba, Allah ya saka da alkhairi. Muna tare da Alhaji Yusuf Makarfi, akwai Injiniya Mustapha Imam City, babban darakta na majalisar agaji ta ƙasa baki ɗaya. Injiniya, matasa za su zo su kaɗan miƙe tsaye hakan nan. Ɗan miƙe tsaye kaɗan haka na, injiniya. Allah ya saka da alkhairi. Akwai Dr. Suleiman, wato babban limaminmu na masallacin Juma'a na Sultan Bello, muna tare, za ma ku ji muryarsa ba amma barka da zuwa kawai ba. Akwai abin nan Sheikh Dr. Ismail Kumo, mataimakin babban daraktan da'awa na ƙungiyar Izala na tarayyar Najeriya baki ɗaya. Akwai Dr. Abdullahi Kazaure, akwai Dr. Ibrahim Rijiyar Lemo, akwai Malam Abdulbasir Unguwar Mai Kawo, akwai Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, muna tare da shi a wannan wuri. Zakin Sunna yana daga ina? Ina Zakin Sunna yake? Akwai Malam Uzairu Zaria, da tsohuwar zuma ake magani. Akwai Malam Musa Abdulkadir, assalamu alaikum. In za ka yi masallama sai ka ce ya assalamu alaikum, assalamu alaikum. Akwai Matashin nan Alhaji Abdullahi Idris ADS, ina Alhaji Abdullahi Idris? A kai ma dan miƙe, matasa sai sun ganka su yi kabara. Dan miƙe tsaye a takbir. Wannan shine mai masaukin Alarama Ahmad Suleiman. Duk sanda Alarama ya zo tafsiri, shi yake ba da gida, Alarama da tawagarsa gaba ɗaya su babbaje. Ni kuma shi yake ba da motar da za ta zirga-zirga na har na gama zama na a Kaduna, da sauran aikace-aikace waɗanda ba za su kirgu ba. Zan dakata wajen gabatar da shugabanni domin in gabatar mana da maluma da za su ci gaba da faɗa mana kalmomi a halin yanzu. Akwai Alhaji Inda Aliyu daga Suleja. Ina ka fito izala, ina za ka izala, nan me ake izala? Da tawagarsa da hakimi da waye duk daga jihar Niger da waɗanda suka zo daga jihohi, za mu ci gaba da sanarwa a hankali a hankali. Amma yanzu ku bar ni in gaici zakin sunna ya faɗa mana kalma ko da ta minti 1 wannan wuri. Ba bako ne a wannan majalisi ba, duk sanda ya samu dama. Kun san a jihar Kaduna muna da abubuwa guda biyu, akwai Asadus Sunnah kuma akwai Arnabu Sunna. Eh, wai wannan zakin sunna ne, sai wani ya bullo yanzu daga Zaria ya ce shi kuma shine zoman sunna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A gaskiya in banda umarni ne, ni bai kamata in yi magana ba, tunda ni ɗan gari ne, ɗan gida ne, kuma baƙi ne ya kamata a ce an ba su dama su yi magana. Amma abubuwa nake so in faɗa ba su da yawa kamar haka. Na farko dai, shi malam muna addu'a Allah ya ƙara masa lafiya da shi da alaramma, Allah ya tsare mana su ya kuma tsare mana mutuncinsu. Ko shakka babu, duk mutumin da ya riga ya ɗauki da'awa ta sunna zai yi, to sai dai ya haƙuri da maganganun da zai ji daga wajen waɗanda ba sunna suke yi ba. Maganar latubulawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'un.
ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا.
Ya za a yi?
وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Wannan shine dama abin da Allah ya ce wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum. Za ku ji maganganun banza, za ku ji wajen arna, za ku ji arnan ma ahlul kitabi, mushrikai, duka za ku ji, amma sai an yi haƙuri. Abu na biyu shine mu ina faɗa a kankin kaina, ni ɗan izala ne, kowa ya san wannan. Bare da aka shiga koronan nan ina zaune, akwai littafin Taqiyuddin Hilali da ya rubuta, Alhadiyatul Hadiya ila Ta'ifatit Tijaniya. Mun ɗauko shi mun sa mun yi darasi halka 290. Wannan karatun ya tashi ƙura ƙwaran gasken gaske. Da fara yin karatun nan cikin gida Najeriya da waje, sama da 'yan ɗariƙo mutum 10 suka taso suna min raddi ni kaɗai. Ba mu daina ba, mun gama kuma mun ɗora wani. Kuma suna ganin natijar karatun kullum bari ake. To tun da fita ake, kaga yanzu tun da ta kai ga ana buƙatar sai aljanu sun shigo cikin matsalar nan. Wallahi fita ake yi. Ko jiya na yi wana da wani daga Maiduguri, ya ce ya tuna lokacin da ya karatu a Wudil, sanda ake jika hoton Shehu Ibrahim da carbi a ba su in ba su da lafiya su sha wajen su warke. So wannan matsalar kenan ta wannan janibin. Don haka a suna jin cewa yanzu ku kalli kwanan nan social media abin da suke faɗa. Nan akwai kwamitin marayu. Wani a Ghana ya yi ihu ya ce su ba wani abu da suke yi mai amfani. Ya ce a je a duba a gani, duk abin da yake na amfani ba su suke ba, 'yan izala ne suke.
Ya ce su suke da kwamitin marayu, su suke da kaza, su suke da kaza, su suke da kaza. Wani ma a nan Kaduna a cikinsu ya ce an basu daga carbi sai wannan hayaniyar ta zikiri sai maulidi. Duka sun faɗi wannan. Kaga wannan yake nuna maka natijar da ake samu cewa asali wa'annan abubuwan ba a gina su don su taimaki addini ba. Wanda suka gina su sun gina su ne don su taimaki kansu ba addini ba. Sannan abu na ƙarshe, muna faɗa musu cewa dama Bahaushe ya ce sai ka yi tanadin wawanka saboda wawan wani. Mun san akwai waɗanda ba dan Allah ba yanzu suke raga ma ahli sunna, ba dan Allah suke raga ma izala ba, saboda suna kallon akwai ire-irenmu, kuma muna taso da wasu. Don haka muna alfahari cewa mu ɗalibai ne har gobe, har gaba da gobe. Amma muna faɗa musu kana iya fin mu karatu, amma baka isa ka fi mu gaskiya ba. Kuma wallahi muna aika musu sako duka ɓangarorin nan ɗawa'ifu na bida'a ɗin nan sun san mu, mun san su karta san kar. Duk wanda yake jin cewa ai sun san akwai shafukan da muke haɗuwa da su wajen tattauna. Saboda haka muna aika musu da goron gayyata, ba wayannan ƴan ƙananan da suke tasowa ba yanzu, a'a manyan. Duk wanda yake jin ya isa zai kare abin da yake kai, ga mu ga mutum nan muna nan. Wannan shine saƙon mu. Assalamu alaikum.
Wannan saƙon babban sako ne. A takbir, a takbir. Allah ya ƙara albarka. Wannan sako muna fata ya isa kowane lungu da kowane sako. A daidai wannan gaba zan gayyaci mataimakin daraktan da'awa na ƙungiyar Izala ta ƙasa baki ɗaya, Shekul Islam. Ah, dokta ya je can gurin ya makale kusa da Malam Abdul Basir. Wannan shine mataimakin Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautin Sunna. Ya yi digiri a Madina, ya yi a Malaysia, an yi a ina, an yi a ina, duka an taro yanzu kuma an zo da awa kawai ake ta yi. Na'am, a sa albarka kamin mu kira liman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ƙara roƙon Allah Maɗaukakin sarki, wannan bawan Allah da ya gabatar da wannan karatu a tsawon wannan kwanaki na Ramadan, Allah ya ƙara rayuwar shi albarka. ‘Yan uwa da suka zo suka yi bayanai, ina da wani hadisi guda ɗaya da Imam Ahmad ya fi shi a cikin Musnad, matsayinsa shine Hassan, bi darajata Hassan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa thalathun man kunna fihi fala alaihi mimma fatahu min ad-dunya, sidqu hadithin wa hifzi amanatin wa liqmata halal. Abu uku duk wanda Allah ya bashi su to ya sha kuruminsa, duk abin da ine ma a duniya irasa bai da tashin hankali. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa abu na farko sidqu hadithin, faɗin gaskiya. In za ka faɗi magana ka faɗi gaskiya. A ɗan uwa Asadus Sunna ya ce sai dai ana iya cewa an fi ‘yan izala karatu amma ba fi su faɗin gaskiya ba. Wannan gaskiya ne. Mutum zai iya cika baki, hatta ma maganan karatun cika baki mutum zai iya yi ta magana. Sai ka laluma ya rinka alfahari yayansa guda kaza sun haddace 60, shi kansa in ya ka laluma ba komai a cikinsa. To ya kamata mutum ya zama yana faɗin gaskiya, duk abin da zai zama gaskiya mutum zai faɗa. Allah ya gaya mana a Qur'ani, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin.
أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Allah ya ce ya ku masu imani ku ji tsoron Allah ku zan tare da masu gaskiya. Don haka duk ba abin da kai ƙungiyar nan inda take ila gaskiya. Faɗin gaskiya shi ya tara jama'an nan. Shekarun baya baka iya tara mutanen nan a matsayin da a wasu sunna kamar haka. Yanzu Allah madaukakin sarki kaɗai ya san adadin miliyoyin mutanen da suka fahimci sunna saboda gaya musu gaskiya ake yi. Da haka ka riƙi gaskiya. Abu na biyu, ka kiyaye amana. Duk abin da Allah ya baka na amana ka kiyaye. Amanar gidanka, amanar kanka, amanar inda kake, amanar mutanen da kake mu'amala da su, ka kiyaye. Abu na uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ka ci halal, duk abin da za ka yi ya zama to halal za ka ci. Yanzu bawan Allah ne ya yi wata magana, sai na tuna da wata magana da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama, ya taɓa gaya mini. An zo da wata magana ne ga Malam Murtala ne yana zaune a lokacin, shi na shaidi yana wurin a lokacin. Da malam ya yi magana, sai ni ma na yi wata magana, da na yi magana sai ya ce, a'a, kai ka cika zahi. Ya ce ka bi a hankali don kana da zahi. Yanzu shekarunka nawa? Na ce shekara ta 20 da wani abu. Sai ya ce to yanzu in ka je kai zahi an ka kashe min kai, sai na sake ɗiban wasu shekaru 23 na sake renon wani kamar ka. Yanzu Asadu Sunna ya girgiza wurin, ya ce kuma suna nan suna jira. Allah ya ji kan Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya mishi rahama, Allah ya gafarta masa, Allah ya kai haske kabarinsa. Wannan yana cikin natijar da'awar shi da ya ta yi shekara da shekaru har iya ƙarshen rayuwar shi. Yau ga natijar nan, ga matasa nan, ga sunan birjik ɗaya bayan ɗaya, one by one aka dinga kiransu, iri na iri na matasa ga sunan, kowa ya zo ya yi bayani ya koma ya zauna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
A takbir. Kun san matasa sun kasu kashi biyu. Akwai matashi full stop,
Lamaran Azara ma ya zo ya ce.
akwai kuma matashi tukub. To ina jin yana cikin matasa tukub. A saurara, kamin na gayyaci babban limamin masallacin Juma'a na Sultan Bello, Dr. Suleiman, ya gabatar mana da jawabin sa, wanda kuma shine malami na ƙarshe da za mu gabatar. Gudunmuwa da aka tara ta kwamitin marayu a wannan masallaci daga fara tafsiri zuwa yau, naira miliyan 30,191,000. Wannan banda gudunmuwa da ƙananan hukumomi suka tara. Sannan an tantance marayu guda 70,000 a duka jiha da za a tallafawa. Kuma kwamiti sun yi budget ɓangaren ilimi, waɗanda za a ɗauki nauyinsu da biyan kuɗin jarabawa da sauransu, sun yi bajetin naira miliyan 10. Ɓangaren lafiya sun yi bajetin ɗin naira miliyan 5. Sai ɓangaren aurar da marayu sun yi bajetin naira miliyan 5. Ɓangaren kula da muhalli na marayu sun yi bajet na naira miliyan 2. Akwai ɓangaren haɓaka noma da kiwo wanda ake yi domin kula da ɗalibanmu na makarantar Kafin Allah gaba da tallafawa marayi, sun yi bajet na naira miliyan 5. Wannan shine bajet na farko da kwamiti ta yi. In ba mu manta ba, an sayi abinci da ya kai na naira miliyan 10, wanda aka hada da abinci da aka tara, wanda aka fara kaddamarwa wajen rabarwa. Allah ta'ala ya sa mu dace. Sannan bajet ɗin kwamiti bai cika ba, domin abin da suka yi bajet shine naira miliyan 30 da wani ɗan burbuɗi hakan nan. Kar ku damu kwamitin Allah, daga nan zuwa ƙarshen Ramadan Allah zai kama da abin da za mu cike budget. Abin da muka sa za mu yi sai mun yi su gaba ɗaya.
Mai martaba sarki ya aiko da naira 100,000 ya sa asusun marayu.
A takbir. Yanzu haka yana magana sai aka ce yanzu na mai martaba sarki ya ce tallafin marayu yana jin abin da yake faruwa, shi ma ya ƙara aiko da naira 100,000 domin a sa cikin asusun marayu. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara albarka. Yanzu zan kira babban limami na Juma'a na Sultan Bello ya faɗa mana 'yan kalmomi irin na iyaye da shugabanci kamin mu miƙa godiya zuwa ga waɗanda suka yi tsayuwa tsayuwa irin ta mai daka har wannan darasi ya samu nasara. Muna so daga nan zuwa 'yan daƙiƙoƙi kaɗan mu sallami jama'a saboda koma gida a sha ruwa. Muna tare da shugabanni, muna tare da manyan iyaye.
Ni ban san me zan ce ba, duk an kura min ido. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim, amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, ina da matsala guda ɗaya da Allah sai a yi haƙuri. Duk abin da na zawara ƙwaƙwalwa ta zan faɗa, wallahi ya faɗa. Ya faɗa duk abin da nake son faɗa, sai in ce to in Allah dan in ya zo gaba kaza zai wuce. Sai in ya zo gaban kuma sai zo ya faɗa. To kuma yanzu ya ce in zo in yi magana, to me zan faɗa? Matsalar kawai shine tunda Allah ya taimake ni na ɗauka daga cikin kalmomin da ya yi magana. So zan ɗauki kalma ɗaya kawai, ta biyu in rufe. Saboda mutane sun gaji kuma gashi akwai zafi, Da shauransu. Abu na farko, ya tambaye mu, ba wanda bai bari ba ba wanda ya bari a cikin al'umman da Allah ya halitta a ƙasar nan, tun da kan shugabanni, fara da kan shugaban ƙasa, gwamna, kwamishinoni, ya zo kan 'yan kasuwa, malamai, kai kowa da kowa. Ya ce kowa ya tayi cikin dare ya addu'a, saboda bala'in da muke ciki sai an koma ga wannan. Haka ya ce ko? To kun yi alkawarin ne ko ba ku yi ba? To yau muna 26 ga watan azumin Ramadan, daren 27 ga watan azumi, wanda dare ne na mara wanda ake sa ran daren Lailatul Qadar. Saboda haka idan mun yi alkawari dukkanmu nan kawai, in ma ba a je can ba, cikin dare mu ɗin nan da muka zo nan muka tashi muka roƙi Allah, ina tabbatar muku wallahi ba kafara, Allah zai amsa addu'o'inmu. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, kun ga yadda tsari yake. An ce jama'a ku kawo gudunmawa, za mu taimaka marayu. An kawo gudunmawa, an faɗi nawa aka samu? An faɗa. An faɗi me za a yi da shi? To wannan shine accountability da ake buƙata kowace ƙungiya ta addini ta zama za ta iya yin wannan. Saboda haka idan ka karɓi dukiyar mutum kace za ka yi kaza da shi, to ka faɗa ga kaza ga kaza ga kaza, kuma in yana so ya je ya gane mai idanunsa. Abu na ƙarshe da zan ƙarƙare da shi shine an kira matasan malamai ga su can, sannan an kira matashin, ni dai ba za a ja bakina ba, amma na san duk matasan malaman nan sun san sun girme ni, ni ne matashi na farko. To kamar yadda Sheikh Abubakar Gumi ya faɗa maka, to ni ma haka nake gaya musu. Asadus Sunna, na zo ka yi magana nan, na gaya maka ka yi hankali, za a turo maka aljanu. Idan mutane sun kasa, to aljanu za su zo. Saboda haka a yi a hankali, a bi a hankali. Da'awar sunna ba da'awa ce ta hayaniya ba. A hankali a hankali. Kazalika kuntum min qablu.
كذلك كنتم من قبل فمن الله فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا.
To ba zan fassara ba, malam zai fassara muku. Allah ya saka da alkhairi. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
A takbir. Babban limamin muke nan, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Marayu suna ganin gata a Kaduna. Yanzu nan mai girma tsohon gwamna Alhaji Ahmad Makarfi ya ce ni ma ku miƙo min akawun ɗin kwamitin marayun nan, kuma ku kasa kunne ku ga me Allah zai yi. In aka irin wannan karatun, sallan isha ce raka'a biyu a bayyane, raka'a biyu a ɓoye. Ku jira lokacin da za a yi sallama. Muna addu'a Allah ya saka da alkhairi.
Su sanata suna so za su tafi, amma za su iya tafiya mu raka su, su sauran sai mu jira shi bayanin su tunda ya ce za su iya yi.
Okay, to na ba insha Allah.
Wannan ma ya kawo Ƙur'ani 20 ma marayu.
A takbir. Limamin Sultan Bello ma ya kawo Qur'ani guda 20 a tallafawa marayu. Allah ya saka da alkhairi. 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 Your Excellency, muna godiya. A takbir. Kamin mu zo ajanda ta ƙarshe, wanda ita ce jawabin mai martaba Sarkin Zazzau, wanda daga kansa ba sauran magana sai mu rufe wannan majalisi. Muna miƙa godiya ga mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru Ahmad El Rufai, gudunmuwa da ya bayar na wannan tafsiri har wannan tafsiri ya samu nasara. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Muna godiya ga His Excellency mai girma gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje. Mun ga irin gudunmuwa da yake kawo wannan majalisi na marayu da ma yadda majalisin zai tsaya da kafafunsa. Muna godiya zuwa ga Chief of Naval Staff Admiral AZ Gambo, Allah ya saka masa da alkhairi.
Ya ba da gudunmuwa sosai wajen samun nasarar wannan tafsiri. Muna miƙa gudunmuwa zuwa ga mai martaba Sarkin Zazzau, His Royal Highness Ambassador kuma His Excellency Malam Ahmad Nuhu Bamalli. Allah ya saka mai martaba sarki da alkhairi, ya ƙara wa mai martaba albarka. Muna ƙara miƙa godiya zuwa ga Alhaji Bukar Kashim Shatima Barbados. Mun ga irin tallafi da gudunmuwa da yake ba wannan tafsiri. Ko bana ya aiko marayu da gudunmuwa ta kuɗi naira miliyan abin nan 5 da kayan abinci. Allah ya saka masa da alkhairi. Muna godiya zuwa ga GMD NNPC, engineer, wato Engineer Mele Kyari. Allah ya sakawa wato GMD da alkhairi, ya ba da gudunmuwa ta hanyoyi da dama domin ganin nasarar wannan tafsiri. Akwai Alhaji Hayatu Atiku Awal, muna addu'a Allah ya saka da alkhairi saboda gudunmuwar da ya bayar domin nasarar wannan tafsiri. Akwai Chief of Staff Muhammad Sani Dattijo, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ba da gudunmuwa ta hanyoyi da dama domin wannan tafsiri ya samu nasara. Akwai Honorable Ahmad Muktar Marobiya, Allah ya saka masa da alkhairi, dan majalisa ne, ya ba da gudunmuwa wajen nasarar wannan tafsiri. Akwai Honorable Awal Yaro Mai Kyau, akwai Honorable Ibrahim Ismail, akwai Alhaji Adamu Yaro Bichi, akwai iyalan mai girma gwamnan jihar Kaduna, akwai Hajiya Hafsat Bala Japan, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Alhaji Gimba daga Gombe wanda ya kira ni a waya ya ce in zaɓi jiha guda uku a Najeriya wadda zai sa a sa wannan tafsirin a ciki. Na ce masa na zaɓi jihar Kano da jihar Gombe da babban birnin tarayya Abuja, kuma ya ɗauki nauyin sa wannan tafsiri a wayannan wurare. Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai kafafen yada labarai da yawa da ya kamata a musu godiya, ba za mu lissafo su duka ba. Akwai FRCN Kaduna, akwai NTA Kaduna, akwai Nagarta Radio, akwai Liberty, akwai Freedom, akwai KSMC, akwai Sunna TV, akwai DITV, akwai Alheri Radio, akwai Manara TV, akwai gidajen rediyo da dama da sun kai wajen guda 18 a jihohi waɗanda aka sa wannan tafsiri. Muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Akwai 'yan social media na JIBWIS Nigeria, su ma muna addu'a Allah ya musu albarka, Allah ya sa musu albarka, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Hajiya Inda matar Sultan da Suki, tunda na shigo garin nan a kowane maraice sai an kawo abin da almajiri zai buɗe baki da shi, Allah ya saka da alkhairi. Akwai su dattawa mata, akwai wasu dattawa mata makwabtana a can gida sun kware wajen kosai. Akwai wani kosai na musamman da ake aiko mun da dan wani masha Allah da nake dan tabawa haka nan kafin na so. Hajiya Mama Diya, Allah ya saka masa alkhairi, ya kara albarka. Godiya ta tabbata ga alaramma da ya ɗauki tsawon lokaci yana karanta mana Alkur'ani mai girma, da shugabannin wannan kwamiti na masallaci, da shugabannin ƙungiya, da 'yan agaji, da 'yan jarida, da jami'an tsaro, da 'yan sa kai, da kowa da kowa da ya ba da nasara gudunmuwa domin wannan karatu ya samu nasara. Muna miƙa godiya zuwa ga shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa na ƙasa baki ɗaya, wanda da amincewarsa aka sa wannan tafsiri, Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Balalau, da babban daraktan da'awa na ƙasa gaba ɗaya da 'yan kwamitinsa waɗanda suke tsara tafsirin da za a yi a Najeriya baki ɗaya, wanda a wannan shekara an yi posted ɗin maluma 719 da alarammomi 719 a nan cikin gida kawai Najeriya, wanda wannan tafsiri ɗaya ne daga cikin wayannan tafsirai. Duk manyan maluman da kuka sun yi magana ɗin nan sun je sun gabatar da tafsiri ne a wasu jihohi, sannan suka rufe tafsirin suka zo domin su yi mana wato zumunci a rufe wannan tafsiri tare da su. Da wannan ne zan gayyaci mai martaba Bardan Zazzau, wakilin mai martaba wato Sarkin Zazzau, domin ya gabatar mana da jawabi na mai martaba sarki. Mai martaba Bardan Zazzau, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. A takbir. Jawabi za mu saurara na iyaye gaba ɗaya halin yanzu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. To, algafat malam, na ji kana kira mu wani digirin digirori, to kai professor ne, kuma wanda bai san malam ba, ni na san malam fiye da shekara 30. Na yi aiki a can Gombe, na yi aiki a Bauchi, na zo da kadan na duk dai muna nan tare da su. To a madadin mai martaba ya ce Allah shi albarka, kuma ya ce wannan ɗan taliki da ya zo tun daga ƙasan Gombe da shi da alaramma, Suka zo suka ba mu wanda ilimi. Mai martaba ya ce a yi ƙoƙari a yi aiki da ilimin, don amfanin ilimi aiki da shi. Ba wani amfanin su taso ko kuma shekara da shekaru suna wannan da'awa a ce ba a amfani da shi. Maɗawa ana amfani da shi, to Allah ko zai taimake mu. Kuma maganar marayu, mai martaba ya ce masu hannu da shuni ku yi ƙoƙari riƙe marayu. Ba zan shiga gonan malamai ba, malamai za su sanar da ku. Ba abin da ya fi riƙe maraya. So mai martaba ya ce ina godiya yadda suka zo lafiya, Allah ya kai su lafiya. Kuma Ubangiji ya Allah ya ce duk wannan shekara, kowane shekara da ake, don Allah don annabi ku raka ƙoƙari kuna halarta, don ilimi shine babban jagoran ɗan adam. In ba ilimi da kai jaki duk ɗaya. So tunda malin suna da lokaci, suna ɓata lokacin su zo su yi, to mai martaba ya ce ku yi ƙoƙari ku zo kuna saurara. Kuma Allah shi albarka, Allah ya kai ku gidanku lafiya, Allah kuma yi muku jagora, Allah ya daɗa albarka a mu. Kuma Allah Ubangiji ya Allah, wannan abu da kake yi, Allah Ubangiji ya baka tsawon kwana shekara 100 100 100 guda uku, 300 kenan ko? To Allah ya sa kai haka saboda mahimmancin da yake da shi ga al'umma. Assalamu alaikum.
A takbir, a takbir. Jawabi kenan muka saurara na mai martaba Sarkin Zazzau, Allah ya kara wa sarki lafiya. Wannan kwakwaran wakilci da aka bamu na mai martaba mai girma Bardan Zazzau, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu nake hango shugaban kwamitin fatu na ƙungiyar Izala ta ƙasa kuma sakataren wakin kwamiti na ƙungiyar Izala ta ƙasa, Malam Labaran Azare. Duk shekara sai ya mana wannan zumunci, ya yanke duk abin da yake yi, ya taso tun daga Azare ya zo ya halarci rufe wannan tafsiri. Muna addu'a Allah ya saka da alkhairi, Allah ya yi wa kowa albarka. Da wannan za mu sa alarama ya roƙo mana alherorin duniya da lahira, ya roƙa mana, ya roƙa wa iyalanmu, ya roƙa wa iyayenmu da suka gabata, ya roƙa wa ƙasarmu. A duniya mu samu hasana, a lahira ma mu samu hasana, ba Husaina ba. Alarama, bismillah.
صلوا على النبي الكريم. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah ka kawo mana dukkan alkhairi, ka kare mana dukkan sharri, ka samu gama da duniya lafiya. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da Alƙur'ani, ka biya mana buƙatun alkhairi da muke roƙonka. Buƙatun alkhairin da mu roƙe ka ba, Allah ka haramta mana. Sharrin da muke neman tsarinka, ya Allah ka tsare mu. Sharri kuma wanda mu nemi tsari ba, Allah ka same mu da shi. Ya Allah, kai mana albarka, kai wa 'ya'yanmu albarka, kai wa iyali gaba ɗaya albarka, kai wa zuriyarmu albarka, ka ba mu ilimi da arziki masu amfani, ka amfanar da mu da al'umma abin da ka ba mu. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da Alƙur'ani, ka kawo mana zaman lafiya a Najeriya baki ɗaya. Laifuffukan da muka yi maka sai ka jarrabe mu da halin da muke ciki. Allah, mun tuba, ka yafe mana. Ya Allah, mun tuba, ka yaye mana bala'in Boko Haram. Ya Allah, mun tuba, ka yaye mana bala'in satar mutane. Ya Allah, mun tuba, ka yaye mana bala'in hana ayi noma. Ya Allah, mun tuba, ka yaye mana bala'in satar shanu. Ya Allah, mun tuba, ka yaye mana dukkan bala'i wanda muka sani da wanda mu sani ba, albarka Alqur'ani. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da Alqur'ani, ka yi wa shugabanninmu na ƙasa da na jihohi jagora zuwa ga abin da kake so kake yarda da shi, ka tsare su, ka kare su daga abin da baka so baka yarda da shi, ka nuna musu hanya wadda idan sun bi za su samu abin da muke nema. Ya Ubangiji, muna roƙonka, muna tawassuli da Alƙur'ani, ka yi wa shugabannin Izala jagora zuwa ga abin da kake so kake yarda da shi, ka tsare su, ka kare su daga abin da baka so baka yarda da shi, ka ƙara musu lafiya da zama lafiya. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da Alƙur'ani, ka kama hannun mai girma gwamnan jihar Kano zuwa ga abin da kake so kake yarda da shi, ka tsare shi, ka kare shi daga abin da baka so baka yarda da shi, ka ƙara masa lafiya da zama lafiya. Haka nan sauran gwamnoni. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da Alƙur'ani, ka ƙara mai girma malamina Jagora na kuma mai shiryar da ni zuwa ga abin da yake daidai, Malam Muhammadu Kabir. Allah ka nuna, ka kama hannunsa zuwa ga abin da kake so kake yarda da shi, ka ƙara masa lafiya da zama lafiya, ka zaunar da shi lafiya tare da iyalinsa, ka zaunar da shi lafiya tare da zuriyarsa, ka zaunar da shi lafiya tare da duka abokan hulɗarsa, ka zaunar da shi lafiya tare da mu almajiransa. Ya Allah, ka ƙara masa lafiya da zama lafiya. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da Alƙur'ani. Ga munan duka a tattarshe gabanka, duka bayinka ne, kowa na da buƙatu iri-iri zuwa gare ka. Ka san buƙatar kowa. Duk abin da muke nema na alkhairi a duniya da lahira, babu abin da baka da shi, Allah ka bamu. Duk abin da muke tsoro na sharri a duniya da lahira, babu abin da ya fi ƙarfinka, Allah ka tsare mu, ka tsare mu albarka Alƙur'ani. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا. إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. ذلكم الله ربكم، خالق كل شيء، لا إله إلا هو، فأنى تؤفكون. كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات. ذلكم الله ربكم، فتبارك الله رب العالمين. هو الحي لا إله إلا هو، فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي، لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين. هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون. هو الذي يحيي ويميت، فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأنصر من ابتغي وأرأف من ملك وأجود من سئل وأوسع من أعطى. أنت الملك لا شريك لك والفرد الذي لا ند لك. كل شيء هالك إلا وجهك، لن تطاع إلا بإذنك ولن تعصى إلا بعلمك. تطاع فتشكر وتعصى فتغفر.
أقرب شهيد وأدنى حفيظ. حلت دون النفوس وأخذت بالنواصي وكتبت الآثار ونسخت الآجال. القلوب لك مفضية والسر عندك علانية. الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت، الدين ما شرعت والأمر ما قضيت. الخلق خلقك والعبد عبدك والعبد عبدك، وأنت الله الرؤوف الرحيم. نسألك اللهم بنور وجهك الكريم الذي أشرقت له السماوات والأرض، وبكل حق هو لك وبحق السائلين عليك، أن تقضي حوائجنا كلها، دقها وجلها، علانيتها وسرها، ما سألناك منها وما لم نسأل. ونسألك اللهم غفران ذنوبنا كلها، دقها وجلها، علانيتها وسرها، خطئها وعمدها، ما استغفرناك منها وما لم نستغفر. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.